A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan cututtuka, ko in ce larurori da suke damun al'umma, domin fahimtar su, domin samun maganin su cikin sauƙi. To alhamdulillah, in ba ku manta ba, a baya mun tattauna akan matsaloli da dama, kamar yadda muka yi maganan istimna'i da sauran duk wasu ciwowuka, wanda mun gaya muku wannan hadafi na ce wannan hadafin wannan channel na Mai Godiya Online TV, ƙoƙarin hadafi ne da muke ƙoƙarin wayar da kai a fahimci cuta kowace iri ne domin samun maganinta cikin sauƙi. So a yau, insha Allahu Rabbi, duba ga yanayin yadda weather ya canza, yadda sauyin yanayi kenan, yadda sauyin yanayi ya canza, za mu yi wasu 'yan bayanai a taƙaice da yadda mutum zai kiyaye kansa daga cututtuka na wannan sauyin yanayi na zafi da muke ciki. Domin har kullum na gaya muku, ƙoƙarin shine wayar da kai domin mutum ya san me zai yi, ya zai ya kare kansa daga dukkanin wasu cututtuka. Allah ya kare mu gaba ɗaya da kariyarsa da kuma tsarinsa, ya tsare mu da tsarinsa. So alhamdulillah, a yanzu dai kowa ya san mun shiga lokaci na zafi. Lokaci na zafi akan yi cututtuka kala-kala, musamman cuta irin na zazzaɓi na zafi wanda yake mai zafi. Ko da mura ce ta zo, za ka ga cewa muran zafi tana da zafi fiye da muran sanyi. Haka kuma irin cututtuka kamar kwalara da sauran wasu abubuwa da suke gurɓata ciki saboda zafi. To shine muke so mu ba da shawarwari ga yadda mutum zai kiyaye lafiyansa a wannan yanayi da kuma yadda zai controlling ɗin abincinsa a wannan yanayin. To alhamdulillah, wannan lokaci ne na zafi, cututtuka da dama suna tashi a wannan. So farko, mutum ya dinga cin abubuwa masu inganta lafiya, sannan ya kiyaye abubuwa irin waɗanda ake yawo da su na sayarwa, irin fruit ɗin nan da sauran 'ya'yan itatuwa da ake yawo waɗanda an yayyanka da sauransu a wannan yanayin. Saboda me? Akwai ƙwayan bacteria suna yawo, waɗanda suke magana da irin cututtuka da ake iya ɗaukansu, ko kuma sukan bi iska su samu su je su fada akan wannan abin da kaji, sai ka ga mutum ya ɓarke da amai da gudawa. Saboda me? Canjin yanayin zafin yakan taso da kowane irin cuta, da wanda mutum ya sani da wanda bai sani ba. To a wannan weather mun san dai zazzaɓi kusan shine kusan ciwo da yanzu yake trending a cikin gari, yake damun al'umma ta ko'ina. To ta ya mutum zai iya kiyaye kansa daga wannan zazzaɓin? Shine ga hanya mafi sauƙi, musamman ma zazzaɓin typhoid da ake magana, typhoid da malaria, wanda cutan ciwon sauro za a ce, wanda macen sauro take yadawa, kamar yadda likitoci suka yi magana, waɗanda suka san parasite, wanda suka ce plasmodium parasite kenan, ɓangaren su sun yi bayanin yadda yake yaɗuwa, wannan cutar da sauro take yada shi. To ga yadda mutum zai kiyaye kuma ya magance shi kanshi sauran kanshi. Shi yasa matsalan na da yawa, amma za mu ɗan ɗauki abu guda uku daki-daki. Farko, kamar yadda zazzaɓi ke damun mutane, zazzaɓin zafi, ga kuma yadda mutum zai kiyaye ya samu magani. Mafi aksari in ka lura, za ka ga sauro yana ɗaya daga cikin abin da ke sabbabawa, sai ya haɗu da wannan zafin, saboda shi kanshi yakan fitowa ya cicciji mutane da sauransu. To shi yasa muka ce to yanzu ga yadda mutane za su yi su kiyaye kansu. Farko, a shi kanshi a ɗau matakin kare kai daga sauran kanshi da zai zo ya kawo ma zazzaɓin kanshi. Kafin, kamar misali, mutum zan iya faɗan wata formula mai sauƙi wacce kuma in ka gwada za ka ga tasirinta a nan wajen shi kanshi magance sauran. Idan da za ka samu ɓawon lemo da aka kankare shi, wannan da aka kankare shi, ko kuma ɓawon kawai wanda ya bushe, idan ya bushe, in ka ɗauko duk inda gidanka ka ɗan sa rushin garwashi ka sa shi, to wannan hayakin zai kore wannan sauran. Kun ga a nan mun yi magana yadda za a ma kore sauran kenan. Wannan hayakin ɓawon lemo, ka sani, yana maganin sauro, duk da za mu zo mu yi bayani dalla-dalla. To wannan zazzaɓi na canjin weather, akwai abubuwa da mutum zai kiyaye immune ɗinsa, garkuwar jikinsa.
Shine farko mutum ya samu ganyen gwanda. Idan ya samu ganyen gwanda, sai ya haɗa shi da ganyen goba, gaba kenan. Idan mutum ya haɗa shi da wannan ganyen goba ɗin da na gwanda, ya haɗa su guri ɗaya, zai dafe su. Idan ya dafe su guri ɗaya, zai samu irin kofin nan, bari in ba ku misali, a ce glass cup, wanda kowa zai iya ganewa. Idan ka samu glass cup, za ka sha rabin shi kaman da safe, rabi da rana, da daddare, so uku. Ba wai sai kana zazzaɓi ba za ka sha wannan. Ma'ana kaman za ka samar da wani security guard ne da zai yaƙi da duk wasu cututtuka. Wannan kenan. In Allah da in dai kana shan wannan kullum, kai ko da so ɗaya kake sha, to zai zama ma garkuwa ga jikinka, zai yaƙi ga dukkanin wasu cututtuka na zafi. Duk wani cuta da zafi, ko da sauran ya cije ka, ba zai tasiri ba. Kuma na gaya muku yadda za ku kiyaye kanku daga ciwon sauro kafin. A wannan wedan za mu buɗe bayanai sosai, za mu yi bayanai. Ku bi mu a wannan channel na Mai Godiya Online TV da yake wayar da kai akan larurori da cututtuka da suke damun al'umma. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku ji mu a karo na gaba da kuma yadda za a magance wasu cututtukan da zafi ke haddasawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.